الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 30 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 21 ga watan Septemba, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na uku daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allimu Auladakum Akhlaqar Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kisasun wa mawaqifun wa ibar, wallafan Muhammad Siddiqul Manshawi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi. Wannan littafi littafi ne da ke karantar da mu yadda mu za mu karantar da 'ya'yanmu ɗabi'un Annabi, ta yadda malamin yake tattaro mana wasu ƙissoshi da wasu abubuwa na ɗaukan izina da irin yadda bayan Allah na ƙware suka tsayu a ƙarƙashin jagorancin Annabi wajen dagewa da jajircewa a kansu zama masu ɗabi'un arziki. Wannan jizi'i yana ɗauke da gaɓoɓin bayanai guda uku. Na farko, asabaru, haƙuri, sai asidiku, gaskiya, da kuma al'amana. Waɗannan ababe guda uku, duk mutumin da Allah maɗaukin sarki ya baiwansu, to ya rabauta duniya da lahira. Ya zama kina da haƙuri, a waye gari ke ɗan nan mai gaskiya ce, sannan ga amana, ba asara da kika yi duniya da lahira. Amma muddin ya zama ba ki da ɗaya daga cikin waɗannan ko kuma dukkaninsu makin rasa, to ki tabbatar da rayuwanki na cikin haɗari. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Muna cikin muƙaddima a inda mala yake cewa: wa urifa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bisidiki baina qaumihi wa ashiratihi. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanu kuma ya shahara, an san shi da gaskiya a tsakankanin al'umman shi da kuma dangin shi. Ba na wannan maganin shine Annabi ya yi fice, ya shahara da gaskiya a cikin al'umma baki ɗaya, tun daga gida har waje. Masoya da makiya suna jinjina mai akan cewa shi mai gaskiya ne kuma shi mai haƙuri ne, tun kafin Annabi ya zama manzan Allah ba. Mun gano wannan mutum ne mai gaskiya. Wa ahalihi wa suhubatihi, haka iyalan gidan shi sun san shi da gaskiya, da kuma waɗanda suka abotace shi a kowane fanni da fuska na rayuwa sun san shi a haka, kuma a haka ya shahara. Mala ya ce: wa bayyana lana anna sidika ya hadi lil bir. Kuma an mana bayani filla filla da cewa kun ga gaskiya, to tana shiryarwa zuwa ga aljanna kai tsaye. Duk mutumin da Allah maɗaukin sarki ma baiwa ya zama mai gaskiya, to wannan mutum Allah ya mashi baiwan hanyar shiga aljanna ba cikin matsala ba. Wa yubaraku fin ni'ima wal khair. Kuma duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya azarta bawa ya zama mai gaskiya, to Allah yana sanya albarka a cikin kowace irin ni'ima Allah ya mashi. Sannan gaskiya tana jawo alkhairi a gida. Idan kina da gaskiya, duk ɗan abin da ya zama an kawo maki na rayuwa na yau da kullum, Allah zai sa albarka a ciki, zai ƙara haɓaka, Allah zai kiyaye albarkan dukiyanki. Shi yasa karki algushu, karki ha'inci, karki cuta a cikin zamantakewa. Duk wani abin da za a ce na rashin gaskiya ne, yi ƙoƙari ki kauce mashi. Allah maɗaukin sarki zai haɓaka wannan abu naki.
Sannan zai koro alkhairai su zama tare da ke. Wa annar rajula yasduqu hatta yuktabu inda Allahi siddiqa. Kuma aka ba mu labari cewa mutum in ya kasance yana gaskiya, to yana gaskiyan nan, yana gaskiyan nan, har a kai ga an rubuta shi a wurin Allah maɗaukin sarki cewa wane mai gaskiya ne. In dai gaskiya ta zama ɗabi'anki, kika tsara gaskiya, to za a rubuta ki a wurin Allah cewa ke mai gaskiya ce. Wa yakdhibu, haka idan mutum ya zama yana ƙarya, yau ya ƙarya, gobe ya yi, jibi ƙarya ya yi, yana nan yana wannan, bai ɗauka wai ma laifi yake yi ba, hatta yuktabu inda Allahi kazzaba, har sai an rubuta shi a wurin Allah a matsayin maƙaryaci. In dai mutum ya tsara ƙarya, ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana kirdadan ƙarya, har sai an rubuta shi maƙaryaci a wurin Allah. Daga ran da aka rubuta ki mai gaskiya, to ranar kiyama za ki shiga aljanna ta kofan gaskiya. Daga ran da aka rubuta ki maƙaryaciya, ala a duniya dai albarka sai dai ki ga ana yi, rayuwa sai dai gano suna inganta, amma kuma a lahira ta kofan ƙarya za ki shiga wuta. Allah ya kiyaye. Wasidiku, kun ga gaskiya, tuma'anina, natsuwa ce. Gaskiya natsuwa ce. Idan Allah maɗaukin sarki ma bawa gaskiya, za a gan shi da natsuwa hatta a jikin shi. Allah zai natsayar da shi, ba za a gan shi yana yin abubuwa na rashin tsari, na rashin kyautatawa, na rashin mutunci ba. Hatta kalmomin bakin shi Allah zai riƙa saita mai su. Walkadhibu, ita kuma ƙarya, ribatun, Allah ya shakka ne a cikin zuciya. Za ga mutum kullum tsoro yake kattata shi, kar a gane, kar a fahimta, yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, yana cikin matsala. Wasu barakatu tijara, kun ga gaskiya to albarkan kasuwanci kenan. Duk abin da kika sa ma gaba, malam muna ta sana'a ne, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ƙarshen ta wata ƙarya ne da kika daɗe kina yi, kina ɗauka wasa ne, ita ce ta jama kasuwancin ki matsala. Kun gano wannan? Ita ce. Yanzu bari buga muku misali da abin da wasu ba sa so. Yanzu kamar shugaba Buhari, tun da ya taso yake gaskiya, haka ne? Kila sanda yake gaskiyan nan yana kiyaye amana, ya zama mai alkawari, jama'a da yawa ba su fahimci wannan abun ba. Yanzu ga shi a yanzu ne abin ya fi tasiri, haka ne? Duniya ta sallama cewa shi mai gaskiya ne. Yanzu ba yana Ingila nan sanda yake jinya, ƙasashen Afirka gaba ɗaya suka taru, wai shi ne za a sa jagora wanda zai jibinci al'amarin yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda ana da yaƙinin shi ba ɗan cin hanci da rashawa ba ne. Ana da yaƙini, kowa ya sakankanci. Me ja mai gaskiyan shi? Duk inda ya je a duniya sai kaga Allah maɗaukin sarki ya sa mutane na haba-haba da shi. Me yasa? Gaskiya. Kuma koda ya zage irin yadda shugabanni suke, suna ɗiban dukiyan al'umma, suna damfara, suna cin amana da saba alkawari da ƙarerayi a ce yayi, ba dai zai wuce da in ya tashi kwana ya kwana gida ɗaya ba. A cikin gidan ma a ɗaki ɗaya, a gado ma ƙwaya ɗaya, in ma menene a ɓarin kaurin falle, haka ne nan zai kwanta dole. Kuma duk yanda yake riga da ɗaya zai sa, dan dai bai sa guda 10 a wuyan shi kaɗai. Mawaƙi ce ai da an gano sai a ce wani ya tabu. Dole ɗaya zai sa, in mota ne ɗaya zai hau, komai ɗaya zai yi. To me amfani ya ɓata mu kanshi lokaci? Har 'yan adawa sun ce ba abin da ya iya sai gaskiya. To kaga cinikin manzan Allah ya iya ashe. Shi ma annabi da wannan ya shahara ai. Ko bai iya komi ba sai gaskiya, shi ko ya iya komi. Allah ya ƙara mai lafiya. Me yasa yau a duniya jawabin da ya je a Majalisar Ɗinkin Duniya nashi kaɗai ake tallatawa a duniya? Me yasa? Me yasa? Yanda ya je wajen ba sai da aka ba da labari. An ce shine shugaban ƙasa ɗaya tilo Wanda ya je da jerin gwanon motoci mafi karanci, motoci huɗu suka raka shi. A lokacin da za ga mutum ya zo da 40 shi ɗaya. To kallirin wannan duk maganin gaskiya ne. Bai da ɗibi kuɗin mutane a je a yi almubazzaranci a yi ɓanna ka siddan ba. Allah ya ƙara mashi lafiya. To gaskiya albarkan kasuwanci ne. Wal kadhibu, kun ga ƙarya, fujurun, fajirci ce, wa khasara, sannan wallahi tana sa mutum ya tafka asara. Malam, faɗi muke teki bincika ba wata ƙarya da kike ɗanyi a ƙarƙashin ƙasa inda ya tako ki janye ta tun da wuri. In babu, to asara ma baki fara gani ba. Wa man zara'a sidqa, duk mutumin da ya shuka gaskiya cikin al'amuran shi, wal ihsana, da kyautatawa, hasad alkhaira wal iman, ba abin da zai girba sai alkhairi sai kuma imani. In dai kina da gaskiya ko, duk abin da kika tinkara ko ki tinkare shi, Allah zai taimake ki. Yanzu kina son ki ga gwamna, in dai kina da gaskiya kuma kina yin gaskiya, kika tsaya ma gaskiya ko, ki tafi gidan gwamna kawai. Kina zuwa a gate, in ce ke me kawai, ki ce na zo ganin gwamna ne. An ba da sunanki a nan? Ki ce ba ba da ba, amma dai gaskiya ina son ganin shi. Wallahi Allah zai sa masa rawan jiki, sai sun shiga sun san diyan da aka kika shiga ke gaishe shi, ke gan shi. Sai kin girbi mai alheri, kuma imani zai sa maki natsuwa. Duk inda kika dosa sai an baki waje kin je. Amma in dai kina ƙarya, duk inda kika dosa za ki ji gaban ki ya fara faɗi, ɗas ɗas ɗas, ba ki da gaskiya ne. Wa ma aksaru salihin wa ma aqallu sadiqin. Malai ce mutanen kirki sun yawa a duniya, amma masu gaskiya kuma 'yan kaɗan ne. Kaga wata gata mutuniyar kirki ce amma ba ta da gaskiya. Ana samu ko ba samu? Wallahu waliyyul mu'minin. Allah maɗaukin sarki shi ke jibinta al'amarin muminai. Wassalatu wassalamu ala khatamul mursalin. Tsira da amincin Allah su tabbata ga cikamakin manzanni. Wanda ya rubuta wannan magana shine Muhammad Siddiqul Manshawi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. To gaba na farko a cikin wannan littafi shine as-sabru, haƙuri. Ki zama mai haƙuri. Duk wacce ba ta da haƙuri a rayuwa ta shiga uku. As-sabru. Mala ce ga kirari biyar da haƙuri yake da shi. As-sabru yuqallimu azfaral mihan. Haƙuri, kun san in Allah ta shi jarraba mutum, rashin lafiya ne, talauci ne, rashin kwanciyar hankali ne, tashin duk abubuwa, to kamar wani abu ne mai kumbuna da yake kartan jikin shi. To haƙuri yana biya daddatsa waɗannan kumbuna da ke yagan jikin mutum, yake yagan zuciyan shi, yake wahalar da shi. In dai kina da haƙuri, duk wani abu mai wahala a rayuwa zai zo maki da sauƙi. Matsalan shine kina rasa haƙuri kin shiga matsala. Shi yasa ana aure sai ka ji an ce to sai dai a yi haƙuri. In kika yi haƙuri za ki nasara. Kina gajen haƙuri sai dai ki ji labari ana nasara, amma ba za ki yi ba. Asabaru yuqallimu adhafirul mihan. Adhafirul mihan yana yanki ma jarrabawa da fitintunu kumba. Asabaru, haƙuri, miftahul faraj, shine mabuɗin yayewan damuwa. In dai kina da haƙuri ko, ki miƙe kafanki, duk wani abin da ya dame ki, Allah sai Allah ya yaye miki shi. In dai da haƙuri, duk abin da ya taso ya haƙuri zai wuce. Yanzu akwai lokacin da 'yan arewa suke ta kuka, wi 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 wi, ba san mulkin Jonathan. Haka ne? Ya wuce ko bai wuce ba? Na? Ya wuce. Kawai ma ba taɓa yi ba.
Yasa 'yan adawa da ba su san wannan gaskiyan da ake a yanzu, da za su yi haƙuri su ma, zai wuce ko ba zai wuce ba? Zai wuce. In kika zauna a gida da ƙyar ake samu ake cefane, a ci da ƙyar, a sha da ƙyar, in kika yi haƙuri ko zai me? Zai wuce. No condition is permanent. Ba wani yanayi da yake na dindindin a duniyan nan, babu shi. Da kin yi haƙuri zai wuce. In kika kin gazan haƙuri ko ba ki nasara ba. Asabaru, kun ga haƙuri, dawa'un minal masa'ib. Haƙuri shine magani, shine waraka na kowane irin musiba. Shine Bahaushe yake cewa wuya iska ce. Jemage ya makale a jikin reshe, iska na ta buga fuffuf, aka ce jemage, iskan nan, ya ce in ni haƙuri za ta wuce. Ya ce wuya iska ne. Duk yadda mutum yi haƙuri, wannan wahalan zai mi sai dai taɓa ba da labari, kai na fa taɓa shan wahala iri kaza lokaci kaza, amma yanzu ya zama tarihi. Yasa in baki haƙuri ba, jarabawa ko musiba ta taso sai ta wahalar da ke, amma in kin yi haƙuri sai ga ya wuce. Asabaru diya'un, kun ga haƙuri haske ne, ya haska imani, ya haska rayuwanki, ya haska komi naki. In kina da haƙuri kin ci nasara, in baki da haƙuri kin shiga matsala. Walau kana sabaru rajulan, mala ya ce da a ce haƙuri mutum ne, lakana rajulan salihan, wallahi da ya zama mutumin kirki kuwa. Da haƙuri mutum ne, to ko wannan mutumi da zai zama babban mutumin kirki. Shi za ga mai haƙuri a ce wani ai mutumin kirki ne, akwai shi da haƙuri. Amma wance duk kirkin da ce wance operation bala'i ko bala'i kenan, boy, ai akan ta musiba ta kare. Ai muna mamakin yadda ba za ga sun tsaya wance ko a'a, na mamaki ya mutane tana da ma ƙawaye kuwa, ai ba ta da haƙuri ne, ai musiba pap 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 gashi nan. To kai ki zama haka, ki zo mai haƙuri, mai kau da kai, mai dangana, mai kai zuciya nesa, mai ɗaukan komi ba komi ba. Duk abin da ya ɓata miki rai ko ki ba shi lokaci zai wuce. Wallahi duk girman shi. Dan Allah jama'a, lokacin da shugaba Buhari yake ƙasan waje bai da lafiya, muna jin daɗi? Muna cikin damuwa? Amma yanzu fa me muka yi? Mun yi haƙuri ne, haƙuri muka yi, sai Allah maɗaukin sarki ya buɗe mana ƙofan alkhairi. Haƙuri muka yi. Wanda suka yi ta surutu, suka yi ta surutu, yanzu wa gari ya waya? Su ne. Gani? Aka yi ta mai addu'a, aka yi ta mai addu'a, mu ko ba za mu daina ba. Dan daga lokacin da kike ma wani addu'a a bayan idon shi, sai Allah ya sa mala'iku su maki irin wannan addu'an ke ma. Shi sa mu ƙoƙari mu zama masu haƙuri gaskiya. Allah ya taimake mu. As-sabaru, to me ake ce ma haƙuri? Huwa tarku shakawa, shine kake kai ƙara. Abin da ake ce ma haƙuri shine rashin kai ƙara. To ana gane kina da haƙuri ne in ya zama ba kya complain. Kowa kar ki gaya mashi abin da ke damunki. Wannan abin da yake damunki danne shi. Da Allah a nan akwai wacce za ta iya haka? Eh, da wahala. To in dai har kina yawan kai kuka, an maki kaza, ba a yi maki kaza ba, ke kaza, ke kaza, to baki da haƙuri. Amma in kina iya dannewa, ki cije, ki haɗiye, to kina da haƙuri. Da Allah ki gwada ko na wata 6, kuma za ki ga nasarar da za ki yi. Ki gwada ko da ko a zamanki da ke da mai gidanki ne, ki zama mai haƙuri ki gani. Ana nan ana zaune, kina haƙuri, kina haƙuri, abubuwa da daɗi ba daɗi, shi da kanshi wata rana za ki ga ya zo yana cewa, "Ka wancan dai Allah ya zuba mata haƙuri, kaga bata taɓa ƙorafi ko kuka akan kaza ba, ya kyautu ko a saka mata da kaza."
Amma ɗauka kike fitinanki da musibanki da ɗaga hankalinki da tada hankali da waye-waye, wai shi ke samu maki da kaza. Sai ga ya ce, kai rabu da masifaffiyar nan, in ba ta ɗaga hankalin ba, ba za mu yi mata ba. Ina ga miki gaskiya, ki zo mai haƙuri. Wakila, wasu malaman suka ce huwal wuqufu ma'al bala bi husnul adabi, shine ki tsaya a lokacin da bala'i ya taso, ki iya gudanar da kyakkyawan ladabi, ladabi na mu'amala, ladabi na magana, ladabi na hudda da duk wanda bala'in ya haɗa ku tare. ‘Ya'yanki ne, iyayenki ne, mai gidanki ne, abokan aikinki ne, abokan huɗanki ne, ko suwaye, ya zama kina da husnul adab, tsayuwa cikin wannan bala'i da ya taso, ya zama kina da ladabi, ki san me zaki. Misali yanzu a ce an maki mutuwa, mutuwa bala'i ce, musiba ce. Tasowar wannan musiban, to ki yi haƙuri. Shari'a ta ce kar ki kuka, ki iface iface, ki yi abin da aka hana karki. Kin gane? Kin ga husnul adab kenan, ya nuna kina da haƙuri. Amma ƙiri da muzu, abin da bai ta kara karya ba ke ta hayaniya. Yanzu ku je sansanin 'yan gudun hijira, bala'i ya tara su a wurin nan, haka ne? Amma ku je ku ga yadda mafi yawanci su kasa haƙuri na jarrabawan da suka samu kansu a ciki. Ku je ga fasikancin da ke yawo a cikinsu. Kare ba zai ci ba, ba samarin ba, ba 'yan matan ba, ba zaurawan ba, ba matan auren ba. Ku je ku gani. Wai da wanne za su ji? Da musiban da suke ciki na yunwa da talauci da rashin wajen zama, ko da sabon Allah? Da ce sun yi haƙuri sun fuskanci wannan bala'i bi husnul adab, wannan abin zai wuce. Allah zai canza masu halin da suke ci na kunci ya koma alheri gare su. Wakila, wasu malaman suka ce huwa thabatu ma'allahi subhanahu wa ta'ala wa talaqqi bala'ihi birrahabi wasi'a. Abin da ake ce ma haƙuri shine ki tabbata kina tare da Allah. Bala'in da kike ciki, ki rungumi wannan a matsayin jarraba ki ne Allah maɗaukin sarki yake yi, ki marabci wannan bala'in, sannan ya zamanto kina da yalwataccen zuciya, ta yadda karki yadda bala'in ya raba ki da ubangijinki. Wata na shiga cikin musiba sai ta tafi wajen bokaye, ta rabu da wa? Ta rabu da Allah. Wata tana shiga cikin musiba sai ta tafi ina? Ta tafi makabarta, roƙon kabarruka, ta shiga musiba. Wata tana shiga cikin musiba sai ta ce bari ta duka ko ta zagi ko ta cin mutunci, ba ta tsaya ma Allah ba. Wannan abin da kika ɗauko za ki yi ba inda zai kai ki sai musiba, zai raba ki da Allah ne. Kun gano wannan da kyau ku? Duk abin da ya same ki a rayuwa ba ki ji daɗi ba ko, ki ɗauka bala'i ne. Me ake cewa bala'i? Jarrabawa. To duk wani jarrabawa da ya taso irin wannan, karki yadda ki rabu da Allah, ki tsaya kina tare da Allah. Kuma zuciyanki ya zama mai yalwa, karki zama kin takura zuciyanki ta zama kamar shekan tsuntsu, ɗan abu ba abu ba nan da nan ta kumbura ta cika, fushi ya sama da ke, sai ki buɗe ma shedanu kofan shigenki ko ta ko ina. Haƙuri, kau da kai, yafiya, ɗaukan komi ba komi ba, da saka ma zuciya sinadaran cewa zai fa wuce. Wakila, wasu malamai suka ce huwa Allah yufarraqa baina halin ni'ima wal mihna ma'a sukunil khatiri. Me ake ce ma haƙuri? Shine kada mutum ya iya warewa da bambance sanda yake cikin ni'ima da sanda ni'iman ta gushe ya shiga cikin jarrabawa, tare da natsuwan zuciya. Yau kuna cikin arziki, ki wanke 10, ki tsoma biyar, ki da gargaji farfesu, ki sha mai kyau, ki ci mai kyau, ki yanda kike so. Yau sai kuma ya zamanto wannan abun an rasa shi. To a cikin magananki da cikin aikinki da cikin yadda yake bautan Allah da cikin mu'amalanki, kar a ga canji. Komi kawai ji daidai ne. Yanzu misali, Idan mai gidanki yana baki kuɗin cefane 1000, sai kuma ya koma yana baki 150, to cikin mu'amalanki da shi da mu'amalanki da yaran gidan da mu'amalanki da hudunki da kowa, kar a ga canji. Yanda 1000 ke zuwa da 150 ke zuwa a ga daidai, to ke mai haƙuri ce. Ma'ana kina iya gudanar da rayuwa a kowane yanayi, a kowane hali, ba tare da an ga canji ba. Ma'ana in an ga kyauta, an ga abu mai kwari mai gwabi a wurinki, a ga kyakkyawan dariya da murmushi. Amma ana ganin yanayi sai a ga canji, ba ki da haƙuri, ba ki da haƙuri. Wakila wasu malamai suka ce tajarru'ul marara min gairi alamin. Abin da ake ce ma haƙuri shine ki riƙa kwankwaɗon ƙuncin bala'in rayuwa ba tare da kina ƙorafi ba. Kina rayuwa cikin kunci, cikin bala'i, babu daɗi, babu annuri, babu sararawa, amma a ji ki shiru, ba raki, ba komi. To ke mai haƙuri ce. Wal fana'i fil balwa, idan jarrabawa musiba ta faɗo maki, ko ki narke da ita, ma adami izhari shakawa, ba tare da kin furta kalma ɗaya na ƙorafi ko koke ko kai ƙara ko suka wani ya ji ba, kowaye ko wannan nan. In kina da wannan ɗabi'a, to ke mai haƙuri ce. To yaya? Mun gano wannan? Za ki iya matakin farko ana fara magana sai da shi, to malam, ina za mu aje kishin? Ba ki da haƙuri. Ba za a rubuta ki a cikin ƙofan aljanna cewa ke mai haƙuri ba ce. Wannan abin na yunƙuro miki sai ki tuna kai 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 kai, asabaru, sai ki danne shi. Ya ƙara yunƙurowa, asabaru, sai ki danne shi. Duk abin da ya yunƙuro miki na damuwa ki danne. Ki haƙura da ɗabi'un mijinki, ki haƙura da halayyan 'ya'yanki, ki haƙura da ɗabi'un abokan zamanki, yanayin rayuwa, ƙuncin kaza, duk ki haƙura. Za a waye gari ya wuce. Yanzu duk wacce take cikin tsoro ba ta son ganin dare, da ta haƙura ɗazu, yanzu ba gagari ya waye ba. Duk wacce yanzu ba ta son yini, in ta haƙura dare zai me? Haka rayuwa yake. Wallahi duk yanayi in dai kike haƙuri zai me? Zai wuce. Abin da ke damun mutane shine gajen haƙuri. Duk wanda kuka ji ya ce haƙuri bai mai rana ba ko, to wallahi kaɗan yayi. Inda zai daure ya ƙara ya yi mai yawa, Allah zai nasara. Amma daga lokacin da mutum ya ce wayar rayuwa da wayau da hikima zai yi, zai sha mamakin ta kuwa. Ita wannan rayuwar ba a mata haka. Ku sa haƙuri kashi 100% a cikin rayuwanku, ku zura ido za ku ga amfanin abin da kuka yi. Amma muddin mutum ya ce shi ba zai yi haƙuri ba, yana da yanda zai yi ko, to sai a sa mai ido a ga yanda za a yi da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu wanda ake kama a cewa ne ya sata, me yasa aka kama shi aka ce ya sata? Me yasa? Ba gajen haƙuri ba ne? Yanzu waɗannan da aka kama sun kwashe kuɗin gwamnati, ba gajen haƙuri ba ne? In sun yi haƙuri za su fita. Kun gano wannan da kyau ko? A ce mata da miji sun zauna suna ta faɗa har a ce wai an saki wanci, me ja mata? Gajen haƙuri ne. Me ja ma mijin? Gajen haƙuri ne. Me ja maka ga yaro ya zama ɗan iska a gari? Iyayen ne ba su yi haƙurin tarbiyyan shi ba. Da sun yi haƙuri zai wannan abin? Wallahi al'azim ba zai yi ba. Kun gano wannan da kyau jama'a? Yasa ina ba ku shawara a kowane ne ku zama masu haƙuri 100%. Allah zai taimake mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana baiwan haƙuri, ya sa muna tare da masu haƙuri kuma mu ci moriyan haƙuri. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.